Ya Shehu Tijjani.
Allah Allah.
La ya khatma irfani.
Allah.
Idan ka zo ga Usbani.
Allah Allah.
Na masu biyar ka sanya ni. Allah Allah, ina a cikin su Tijjani.
Allah Allah.
Domin ni na son ka.
Allah Allah.
Ina ƙaunar masoyanka.
Allah Allah.
Da dukkan 'yan ɗariƙarka.
Allah Allah.
Ina so in ji zancenka. Allah Allah, na'am ya Shehu Tijjani.
Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله وصحبه قدر مقداره العظيم.
ومن شأنه رضي الله عنه حفظ الطعام.
Yana daga sha'anin Shehu Tijjani shine kula da abinci, kiyaye shi da kuma girmama shi.
متى فضل شيء منه.
Duk lokacin da abinci ya saura,
التمس في الحين من يأكله.
To a lokacin zai ce a nemo wanda zai ci wannan. Kaga yanzu shi ya fi buƙatar mu yi irin wannan abu. Lokacin da wasu suke buƙatar abincin aiza a cikin gida ko a waje, musamman almajirai. Yawa, kada a jagwalgwala abinci a tattare shi a je a zubar. Yawa.
وإذا خرج الطعام من داره للأبياف.
Idan abinci ya fita daga gidansa, wani abu ya saura, To Shehu Tijjani yana yin sadaka da wannan.
وفضل عنهم، يتصدق به. فلا يرجع إلى الدار منه شيء أصلا.
Baya dawo da komai daga gidansa.
لأنه خرج لله تعالى.
Wannan abin ya fita ga Allah subhanahu wata'ala ne.
وعادته الكريمة رضي الله عنه.
Al'adar Shehu Tijjani mai girma ita ce
إجراء الصدقات على ممر الليالي والأيام.
gudanar da sadaka a bisa suɗewar darare da wunnai.
ففي كل جمعة
A cikin kowace juma'a,
يفرق القمح على ضعفاء البلد.
Shehu Tijjani yana raba alkama bisa talakawa kenan na garin Fas.
نعم، كل واحد ما يناسب حاله من الضعفاء.
Kowane ɗaya yana ba shi gwargwadon abin da ya dace da shi na abin da bukatarsa take na raunana da marayu Da mata wanda suke an mutu an basu da ni ban san me muke fassara armala ba da Hausa directly.
نعم، والأيتام والأرامل.
Yiwa masu babban Hausa.
Bazawara.
In ka ce bazawara tana iya ɗaukan sayyibu wanda take kuma za ta iya yiwa ba wai mutuwa akai aka batta ba. Yawwa, mutuwa akai aka bata, a'a, za ta yiwa sakinta akai ko rabuwa ta yi da mijinta. Duk ita ce bazawara. Sifa ce amma ita armala khassa ce ga wanda mijinta ya mutu ya bata, musamman da rauyi akan ta na 'ya'ya. Yawwa.
وكل محتاج.
Dukkan mai buƙata.
نعم، وكذلك في كل يوم يوم.
Haka nan kowace rana.
عند وقت الضحى.
Lokacin walha.
يفرق الخبز على الصبيان.
Shehu Tijjani yana raba gurasa ga yara.
في باب داره.
A cikin gidansa.
هكذا فعله رضي الله عنه.
To haka ne aikin Shehu Tijjani yake. To yana daga cikin al'adarsa, kullum gidan Shehu Tijjani ana sadakar gurasa. Ban sani ba, kamar yanzu na kula kamar suna yi dai har yanzu. Domin har bayan Shehu Tijjani ya rasu ana ci gaba da wannan al'ada. Ban sani ba ko har yanzu suna yi. Sanda na je ban kula ba, Allah bai sa na hankali na ya kai ba.
مع من ضعف عن القيام بمؤونة نفسه.
Tare da wanda ya raunana ga barin ɗaukar nauyin kansa, duk Shehu Tijjani na ƙoƙarin tallafawa.
من سائر الأصحاب.
Daga min sa'irin Daga sauran sahabban Shehu Tijjani da
أصحابي. فيما يرجع إلى الإعانة في النفقات.
Cikin abin da yake komawa zuwa ainihin ciyarwa.
والبركة من الله سبحانه.
Da taimako kenan. Wal albarka daga Allah subhanahu wata'ala.
ومن أود أولياءه إلا مننا.
To, me kace?
وما عود أولياءه.
Shehu Tijjani bai saba wa nan namu yayi kuskure sosai a nan wajen rubutawar. Wa man me?
وما عود أولياءه.
Shehu Tijjani bai saba wa masoyansa ba.
إلا مننا.
Sai baiwa.
وما أسدى إليهم.
Ba abin da yake ainihin Shehu Tijjani ya fara ya ba su zuwa gare su.
إلا حسنا.
Sai kyawawan abubuwa.
وقد شوهدت البركة معه في ذلك.
Ga an samu an ga albarka a wajen Shehu Tijjani a cikin haka.
وفي سائر أموره.
A cikin dukkan lamarin Shehu Tijjani.
فما زاد إحسانا إلا زيد خيرا.
Ba a taɓa ƙara wa Shehu Tijjani ihsani ba. Lallai akwai kurakurai a nan. Na'am.
Shi kuma sai ya ƙara alheri. In kai masa ihsani to zai ƙara maka alheri wa barakatan, daga albarka min Allah subhanahu wataala.
Wa hakaza da abuhu radiyallahu anhu.
Haka nan Da abu, wato shi ne ɗabi'ar Shehu Tijjani, Allah ya ƙara masa yadda.
Fi sa'ir ahwalihi.
Cikin dukkan lokutansa.
Wa idza ta'ammalta ma yakhruju min yadihi.
Idan ka ga abin da in ka kula da abin da yake fita daga hannun Shehu Tijjani.
Min infaqatin.
Na daga ciyarwa.
Wa irfaqatin.
Da tausasawa.
Wajadat ma la yaqdiru alaihi illa almu'ayyiduna.
Wajadat ko wajatta.
Wajatta.
Da sai ka samu.
Ma la yaqdiru alaihi.
Ba wanda yake iya yin wannan.
Illa almu'ayyiduna.
Sai wanda Allah ya ƙarfafa.
Amsaluhu.
Musamman irin su Shehu Tijjani, ba wanda yake irin wannan kyauta da bayewa sai shi.
Allazina ba'u nufusahum.
Wanda sun sai da rayukansu ga Allah, balle kuma abin da yake hannunsu.
Wa arwahahum.
Da kuma ruhikansu.
Wa amwalahum.
Da dukiyoyinsu.
Wa arbahahum ala Allah.
Abin da suka yi samu ribarsa zuwa ga Allah.
Wa fi sabilillahi.
A cikin tabarkin Allah.
La yuriduna ghayrahu.
Ba sa nufin kowane Allah ba wani.
Wa la yu'awwiluna ala siwahu.
Ba sa dogaro akan wani ba Allah ba.
Hadha sha'anuhu radiyallahu anhu.
Wannan shi sha'anin Shehu Tijjani, Allah ya kara masa yadda.
Wa amma ma yasduru anhu fi mu'amalati al-aba'idi.
Ba abin da yake fitowa daga Shehu Tijjani na daga mu'amalan manisanta.
Na'am, min al-muwasati al-jalilati.
Ta hanyar muwasati, wato haɗe ba hasu wanda yake mai girma.
Was-silati al-jalilati.
Da kuma kyautayi masu girma ma ce silatu. Shine a ɗaya kenan. Yawwa.
Fa a'zamu min zalika kullihi.
To mafi girma ga barin wannan.
Likaunihi yajma'u ma yajma'u.
Saboda shi ne Shehu Tijjani ya haɗa abin da ya tattara.
Bal yaqbibu kazalika majmu'atan.
Na'am.
Bal yaqbiduhu.
Shehu Tijjani yana karɓarsa.
Kazalika majmu'atan.
A tattare.
Thumma yu'dihi duf'atan wahidatan.
Sannan sai ba da shi gaba ɗaya, ma'ana yana tattara yana tattara sai bayar a dunkule.
Na'am. Lakin la yattali'u ala zalika illa an-nadir.
Sai dai ba wanda yake ganin wannan sai kalilan daga mutane.
Wa qad ittala'tu alayhi miraran.
Shehu Aliyu Harazim ya ce da yawa na ga wannan daga wajensa.
Sarafa al-mala.
Cewa ya ba da dukiya.
Alladhi yakhsha sahibuhu al-faqra.
Wanda ma'abucinsa yake tsoron ya talaucin ya ba da irin wannan kuɗin.
Wa zalika.
Wannan yana kasancewa ne.
Lima qarrarnahu.
Abinda muka tabbatar a baya.
Na'am, min adatihi.
Na daga al'adar Shehu Tijjani, kuma kamar yadda muka sha faɗa, wirasa ce Muhammadiyya. Yawwa, gado ne na Sayyidina Rasulullahi da gado ne na siddiƙai irin halin Sayyidina Abubakar da makamancinsu. Yawwa.
Na'am, fi ikhfa'i sadaqati.
Cikin ɓoye sadakoki.
Wa inna ma yattafiqu lana al-ittila'u ala ba'daha.
Suka ce Shehu Aliyu Harazim ya ce akan yi samun dace ne a makananu.
Na'am.
Mu ɗan ga wasu abubuwa ana son manyan nan.
Na'am. Na'am, wan nazri al-qalil minha.
Da kuma wasu abubuwa ɗan ƙanƙani daga ciki da muke samu.
Na'am, kama
An ce nazuru.
Na'am.
Ash-shay'ul yasiru kenan.
Na'am.
An ce kakan manzo Allah Nizaru, an sa masa suna Nizaru ne saboda lokacin yana yaro sai ake ganin hasken manzon Allah yana bayyana a goshinsa. Wani lokaci a goshinsa yana walƙiya haka. To aka zo aka gaya babansa aka ce ai ga abin da ke bada, sai ce kullu zalika nazar, wannan ba komai ko gani ba, nan ga abin da zai bayyana ga zuri'a shi. Shine manzon Allah. Na'am.
Kama idza ta'arraba lahu ahadun.
Kamar idan wani ya bijira ga Shehu Tijjani.
Ya ɗalibu mu'amalatahu.
Yana neman ya mu'amala da shi.
Aw yurasilahu bi murasalatin.
Ko ya masa murasala da wani abu da yake hannun shi.
Fala nadri ma yaf'alu ikhfa'an
To ba ma sanin abin da yake aika masa. Yana so zai aika ko kuma ciwon can ya je yana buƙatar wani abu aiko masa da wani abu. Shehu Tijjani yana ƙoƙari kada ya bayyana me zai aika masa.
Wa min karamatihi al-azimati.
Daga karamomin Shehu Tijjani mafi girma.
Aljariyati.
Wanda suka gudana a cikin babi na ciyarwa da infaki.
Na'am, al-itqu.
Shine yan bayi. Kasan a lokacin har lokacin ana da bayi, Shehu Tijjani yana da bayi.
Na'am.
Ka duba a tarihin Shehu Tijjani ma za mu ga cewa 'ya'yansa, matansa na farko, matansa da ya aura bayan wanda mahaifinsa ya aura masa, ko Mubaraka da Mabaruka, ko ai bayansa ne ya yanta su kuma ya aure su suka zama matan shi.
Na'am.
Ko wanda suka haifa masa 'ya'yansa. Na'am.
Faqad a'taqa fi yawmin wahidin.
A rana ɗaya Shehu Tijjani ya yanta me?
Jami'a man bidarihi min al-imai.
Duk wanda duk bayin da ke gidansa da mata duk ya yanta su.
Wa kunna hina izin 15.
A wannan rana su 15 ne.
Fa a'taqahunna duf'atan wahidatan.
Shehu Tijjani lokaci guda ya yanta su.
Wa kadhalika a'taqa ba'da zalika 13 raqabatan.
Bayan wannan kuma Shehu Tijjani ya yanta wuyaye 13. Kaga kada ya kusan ya yanta wuyaye kusan 28 kenan.
Na'am.
Bayan wancan 15 Sannan ga 13.
Ko kuma 13. Na'am.
A wajen 28 kake magana. To mu an kaɗa da wancan biyun na baya wanda muke magana mubaraka da mabruka da bayan su wannan bayan 'yan tasin ma da ya ai minna ya musu ya aure su.
28. Na'am.
Kaga 30 kenan, kuma ba a san a wasu wuraren da ba a ma san yayi ba. Kamar yadda muka sha faɗa, Shehu Tijjani shi ayari ne, umma ce, al'umma ce guda. Eh, al'umma ce. Saboda idan Shehu Tijjani ya fito daga gari zai tafi wani gari, kamar yadda na sha faɗa, ayari ake gani guda, sai a zata wani karabka ne na wannan na ayari na 'yan kasuwa suka fito da raƙuma da kaya da waye da sauransu. Kun yi da shi? Na'am.
Na'am. Min al-abid al-baligina.
Yana daga bayi wanda suke sun kai sun balaga.
Fakataba li kulli wahidin ruq'atan.
To da ya 'yanta su sai ya rubuta wa kowanne takarda.
Waja'alaha lahu fi unqihi.
Ya sanya masa a wuyansa, kamar yi masa laya ce an ka fita duk wanda ya ganka ya san ka yantu.
Na'am. Wa qala lahu Na'am.
Bijira gare ka.
Wa qala lahu.
Ya ce da shi:
Anta hurrun fi sabilillahi.
Kai ɗa ne a cikin tafarkin Allah, na 'yanta ka.
Na'am. Ila ghairi zalika.
Zuwa wani wannan.
Mimma la nadaliu alaihi aslan.
wanda mu ba mu iya ganin sa ma kwata kwata ba za mu iya sanin yayi ba.
Wala na'lamu lahu sababan.
Kuma mu san dalilin yin shi ba.
Wala fi'lan.
Ko aiki.
Radiyallahu anhu.
Allah ya ƙara masa yarda, Allah ya jiyar da mu daɗi da yaddarsa.
Wa ardahu wa matta'ana bi ribahu. Wa bil jumlati.
A jimlace dai.
Fasakha'uhu radiyallahu anhu azimun.
Kyautar Shehu Tijjani mai girma ce.
Wa isanuhu jasimun.
Isanin shi abin girmamawa ne ba yana da girman gaske, babba ne.
Na'am. Na'am. Laysa ala sunan ma yu'lafu.
Baya daga ɗabi'u wanda aka saba da su. Ba a saba da ganin irin wannan kyautar ba, shine abin da yake nufi. Yu'lamu min al-i'tilaf kenan, a dace a samu abu da aka saba gani yau da gobe.
Na'am. Wa inna ma huwa khariqun lil adati.
Abu ne da keta al'ada, ka gani.
Wa kharijin anil umuri al mu'tadati.
Ya fita daga tsarin abin da aka saba da shi.
La yunaziruhu fihi misluhu.
Ba wanda yake munazara da Shehu Tijjani a cikin wannan abu.
Min ahli al khususiyyati.
Daga ahalin hususiyya.
Fablan an ghairihim.
Balle ma wasu.
Iz min adatil mashayikh al fa'ilina.
Domin daga al'adar shehunai wanda suke manya.
Limisli zalika.
Masana Allah kenan, misalin wannan dan haka suke yi.
Na'am. An yaqdibu wa yadfa'u.
Su riƙe abin da yake hannunsu, su tattare shi waje guda, sai su ba da shi.
Na'am. Fa yasrifuna ma yutawna bihi min malillahi ala ibadillahi.
Zai su juyar da abin da suke tare da shi na daga abin da Allah ya ba su na daga bayin a hannun bayin Allah.
Na'am. La yadkhiruna shay'an.
Ba sa aje komai domin kansu.
Wa huwa radiyallahu anhu la yadkhir shay'an.
Shehu Tijjani baya aje komai.
Na'am. Wa kana qabla hadha alwaqti.
Shehu Tijjani kafin wannan lokaci.
La ya'khudhu min yadi ahadin albattata.
Baya karɓa komai daga hannun wani mutum, ya kawo masa ya karɓa, baya karɓa.
Na'am. Hatta waqa lahu al-iznu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Sai da izini ya zo masa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce karɓi.
La yaruddu ala ahadin shay'an aslan.
Sai ya zama baya raddin komai, duk wanda ya bashi zai karɓa, ya ce masa addu'a. Me yasa?
Na'am.
Khilafa ce muhammadiyya, khilafa ce muhammadiyya, cewa dukkan wanda halitta za ta amfana da shi to ba zai hana kansa ba. Kamar yadda aka sha faɗa, shi Tijjani farkon lamarinsa ana sumbanta hannunsa, ana gaishe shi, ana yana zajiri, yana hanawa. Me yasa? Saboda halinsa ya iktimali. Amma da halinsa ya cika, sai an manzo Allah ya nuna masa sai ka fito an amfana da kai. To haka shi ma wajen kyautar, akwai wanda in kai masa hadiya kai zaka amfana da shi. To wannan kyau amfana da zaka yi da shi, shi saboda kamili ne a wajen Allah, to kuma zai yi wa bayan sa madadi. Dan haka ana buƙatar sa nemi wannan da shi. Da Allah yake cewa ya alladhina amanu idza najitumur rasula faqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa. In za ku ga manzo Allah ku ba da wani abu ko, amma ayar ay mansukhiya ce, amma ba nusan ta aka yi ta naski kamili ba. Sai aka ce a shfaqtum, ko kun gajiya, kun kasa, a shfaqtumu, ko kun gajiya cewa an tuqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa, ku gabatar da sadaka a gabanin Ubangiji, gabanin gana ku da manzon Allah. In kun gajiya, wa islam tafalu, ba za ku yi wa taballahu alaikum, Allah ya yi muku afuwa, ku zo ba sai kun gan shi ba. Amma idan za ku ga manzon Allah, ai yana da kyau ku ba da hadiya, saboda hadiya ba manzon Allah ne da amfani ta ba, ko za ku amfani. To haka yake a babin shehunta ma. In ka zo wajen shehin ka ka ba shi hadiya, ya fi ƙarfin wannan abun. Amma ana yi ne saboda me? Saboda a samu albarkar wannan wanda ka bawa. Na'am.
Na'am.
Wa takhruju min yadihi al-amwalu al-aribati.
Dukiya wadda take mai faɗi tana fita daga hannun Shehu Tijjani.
Wal adayal azimatu.
A ɗaya baya baya wanda suke masu girma.
Allati la yatayassaru min misluha al-aghniya min at-tujjari.
Wanda suke al'agniya, wanda suke mawadata masu kuɗi. Ba sa me? Lami.
La yatayassaru.
Mislaha, wanda ba a samun ta hannun masu 'yan kasuwa masu kuɗi ma.
Wa ma zalika illa ayatun min ayati llahi.
Wannan ba kawai ba ne, aya ce daga ayoyin Ubangiji.
Wa barakatun muhammadiyatun.
Da barka, albarka ta manzan Allah, shine abin da nake ta maimaitawa ɗin nan cewa wirasa muhammadiyya. Yasa ake ce masa al-khatimiyyal muhammadiyyal ma'lum. Na'am.
Allah ta'ala. Min athari barakati sayyidina wa maulana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Daga asali da gurabunan asarin albarkan manzan Allah sallama shi Da kuma gado daga gare shi.
Wa wirasatun minhu. Wa maqamun.
Kuma mukami ne da Allah ya tsaye da Shehu Tijjani akan wannan.
Wa bamanun minhu.
Kuma ramana ce daga gare shi. Saboda kar ka ji ana faɗin Shehu Tijjani ka ce ai an kai shi matsayin annabi.
Na'am.
Duk abin da ka ji mun faɗa a mukamin shehunan mu, ko ka ji mun faɗa a mukamin Shehu Tijjani ko daga cikin shehunan mu, ba wai na Tijjaniya ba, na sufaye ga baki ɗaya, to wirasa muhammadiyya ce kuma gado ne shi. Kuma ka san gado, idan akwai 'ya'ya ko 10 ne ka mutu kamar miliyan 1, ai alƙalla a ce miliyan 1 ɗaya suka samu, ko haka dai ba su kai na uban nasu ba. To a hakkin manzon Allah abin ba haka yake ba, ma bincinawa ce. In an ce wirasa muhammadiyya, ka biyo footage ɗin shi kenan. Allah ya ne maka kyauta irin tasa, ya ne maka baiwa irin tasa, amma bambancin ya bayyana ma ba'idun ne, nisa ne, kama ka bu'udal ma baina surayya sarawa surayya, kamar bambancin sama da ƙasa ne. Ya ma fa haka kawai yadda ci yawwa. Na'am, kamar mutum ne ya riga, a ce ga riguna an kawo riga wadda take yan miliyan 100 misali, an gina ta, an mata ado da zobe da azurfa da waye da sauransu, kai kuma sai ka je kai taka ta bakin ƙarfi amma ka kwaikwayi waccan. To haka Allah yake, yana sa wasu riga ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma ba riga ce irin waccan 100% ba. Gado ne a nuna cewa waɗannan sun biyo wannan zuri na tsari na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma magadansa ne a wannan babu.
Na'am.
Ya.
Wa bamanun minhu sallallahu alaihi wasallama lahu.
Kuma ramana ce manzon Allah ya wa Shehu Tijjani.
Bilgina tammi.
Cewa ya wadata, wadata wadda take cikakkiya.
Allazi la faqra ba'dahu ala dawami.
Wanda ba a talauci bayan wannan.
Wa qad kana ba'dul ashabi min khassatihi.
Sashin sahabban Shehu Tijjani makeɓanta sun kasance.
Dakhala bi yadihi malun.
Ya kasance wata rana ya zo yin Shehu Tijjani, a hannunsa akwai dukiya.
Fa adahu minhu.
Sai Shehu Tijjani ya bashi.
Summa arada i'da'a ma bi yadihi jumlatan.
Sai shi wanda yake wannan sabon Shehu Tijjani sai so kuma ya ba da wannan dukiyar jumlatan wata tafsirin dan ya koyi da Shehu Tijjani cewa an bashi ma bari ya bayar gaba ɗaya.
Fa alima bihi sayyidina radiyallahu anhu.
Sai Shehu Tijjani ya samu labarin ai abin da aka bashi na zai je bayar gaba ɗaya.
Fa qala lahu.
Sai ya kira shi ya ce da shi: Kada ka yi, kada ka bayar gaba ɗaya.
La tafa'al. Wa da'a malaka indaka.
Ka bar dukiyarka a wajenka.
Li'annaka idza fa'alta zalika.
Domin kai idan ka aikata wannan,
wajadta fuqdana zalika min qalbika.
To sai ka ras zaka ji zafin rabuwa da wannan abu ko yaya a zuciyarka.
Wa athara zalika fika.
Kuma zai tasiri a cikinka.
Fa yahsulu laka bizalika bararun azimu.
Sai cuta, sai abin ya cutar da kai kuma a sairinka na Allah.
Na'am, wa tanqada'u al-mahabbata min asliha.
Sai kuma soyayya sai ta yanke daga asalinta.
Fala taqtadi bi fi hadha fi hadhihi al-adaya.
Kada kai koyi da ni a cikin wannan koyo baya bayan.
Na'am, fa ana in ra'aitani fa'altu shay'an minha fa fi zalika aqamani Allahu azza wa jalla.
Domin ka ganni na yi wani abu daga irin wannan, wannan mukami ne da Allah ya bani, ba kai ba za ka iya wannan abun ba. Yau wannan shi ne ce tarbiyya. Yau abin da wane yayi to ba shi wane zai ba, domin ba ka da gashin wane wance na za ka yi kiran wance ko?
Na'am.
To haka abin yake. Eh.
Wa amma futuwatuhu radiyallahu anhu.
Amma fituwa ta Shehu Tijjani, kamar yadda muka faɗa, fituwa tana nufin duk wata halaye, kamar a ce mutunci mu a Hausa. Eh, ana cewa fituwa, ana cewa da shi irin yawwa mutunci. To amma kalma ce guda ɗaya amma ta haɗa abubuwa da yawa. To fituwa ta Shehu Tijjani,
Faqad taqaddama ma yunbi'u an shay'in minha.
Mun bayanin wani abu da ya gabata a cikin wannan littafi daga abin da yake bayanin wani abu daga cikinta.
Fil babi qabla hadha.
Babun da yake gabanin wannan.
Na'am, inda ta'arrubi lil kalami ala babi akhlaqihi.
Lokacin da muka yi bayani akan ɗabi'un Shehu Tijjani, Allah ya ƙara masa yadda.
Radiyallahu anhu. Wal muru'atu shu'batun minha.
Muru'a Wani yanki ne daga cikin ta muru'a ko irin mutunci kenan.
Na'am.
Muru'a ɗin ita ce tafi zamo ta fi haɗewa. To wani yanki ne na wannan abun.
Wal futuwatu.
Fituwa ita kuma.
Min al akhlaqil jami'ati li anwa'in.
In an ce fituwa daga ɗabi'a ce da take ko kuma kalma ce da ta tattara abubuwa da yawa.
Min al awsafil hamidati.
Na daga siffofi wanda ake yaban su a mutunce.
Na'am. Wal khilal sadidati.
A wajen Da ɗabi'u masu daidaituwa.
Na'am. Kal hilmi.
Kamar haƙuri.
Wal afwi.
Da afuwa.
Was sabri.
Da haƙuri.
Was sakha'i.
Da kyauta.
Wal wafa'i.
Da cika alƙawari.
Was sitr ala uyubil asdiqai.
Da rufe al'aura abokanka, kaka ga wani al'aurarsa ka dinga budawa.
Wa i'anatihim.
Ai wani abu kaza ne ya same shi, ai wani kaza ne, wal i'ami.
Wa i'anatihim.
Da taimakon su.
Wa mu'amalatihim bi jamilil ihsan.
Da mu'amalarsu da dukkan kyawun abubuwa na ihsani.
Wa marji'uha ila al ithari.
Wannan gaba ɗaya yana komawa, irin waɗannan abubuwa sukan koma zuwa isari shi ma.
Na'am.
Wato isari, ka zaɓi wani a kanka.
Was sakha'i.
Da kyauta.
Na'am. Wa huwa as-sakha'u bin nufusi.
Shine mutum ya ba da kansa.
Na'am. Wa asluha.
Ya kyauta da kanka.
Na'am. Wa asluha.
Asalin wannan.
Kama qala al-Qushayri radiyallahu anhu.
Kushairi ya faɗa a cikin Risalatul Qushairiyya.
Na'am. An yakuna al-abdu sa'iyan.
Shine bawa ya zamo me?
Sa'iyan.
Mai yin aiki ne.
Fi amri ghairihi da'iman.
Cikin lamarin waninsa, ko da yaushe yana so yake ga lamarin wane ya daidaita, in ya wane ya daidaita, saura na wane, saura na wane.
Na'am.
Me kake ciki, me wane, me an samu gyaran matsala kaza, irin wannan shine abin da ake nufi, shine abin da sufaye suke nufi da isari.
Wa qad bayyanaha ahlu dariqi.
Ahalin sufanci sun yi bayani a kanta.
Bi tafsiratin.
Da tafsirai mabambanta.
Awradaha fi risalati.
Duk Kushairi ya kasa a cikin risalarsa, a risalar Kushairiya.
Falidaliha man aradaha.
Wanda yake so ya duba risalatul Kushairiya zai gansu.
Wa abbaru anha bi ibaratin.
Bayani da ita da mabambantan bayanai.
Kullum bi hasabi ma galaba alaihi.
Gwargwadon kowa ya faɗe ta ne gwargwadon ittijayinsa na sufanci.
Wa bi hasabi nau'in min anwa'iha.
Kuma gwargwadon kowane nau'i da nau'inta, kowa ya bayani, wani nau'in zauƙinsa kaza ne, naka da kaza ya tafi.
Na'am. Fa fassaruha bi kaffil aza.
Wasu sai suka ce ana nufin kaful aza.
Na'am. Wa bi bazilin nada.
Wato kar ka sake cutarka ta riski wani, shine kaful aza. Wani abu da zai cutar da wani ya taho daga gare ka, shine ya taba wani, kar ka bari, shine kaful aza.
Na'am.
Na'am.
Wa bazilin nada.
Sannan ka dinga ba da kyauta.
Na'am. Wa hiya ibaratul Junaidi radiyallahu anhu.
Wannan ibara ce ta Imamul Junaidi. An tambaye shi mai isari, sai ya ce kaful aza wa bazulun nada. Na'am.
Wa bisafihi.
Haka nan ya fi an fassara ta da haƙuri.
Na'am. An atharatil ikhwani.
Ga birin tuɓa-tuɓan yan uwa, wane ya ɓata ma, wane ya maka kaza, ka kau da kai.
Na'am.
Na'am.
Wa bi an tunsifa wala tansifa.
Haka nan an fassara ta da ma'anar an tunsifa, kai ka dinga mutane adalci, wala tunsifa, kai kuma ba za a yi maka adalcin ba. Yawwa.
Wa bi an iza
Wannan shi ma nau'i ne na isari. Yawwa, kana kallo za a zalunci ka, amma ba za ka nemi a yi maka adalcin ba, amma kai kuma duk sanda za ka yi sai ka yi ƙoƙarin yin adalci. Wannan isari ne.
Na'am.
Na'am.
Wa bi an iza udita.
Haka nan an fassara ma'anar isari da cewa in an baka abu, sai ka ce ba za ka karɓa ba, sai ka ce a bawa ne, ai ya fi ni buƙata.
Atharta. Wa iza muni'ta.
Amma aka hana ka, sai ka gode, kai alhamdulillah, na gode, alhamdulillah.
Shakarta. Wa bi an la tara.
Tunda aka hana ni ma, ni na gode Allah.
Na'am.
To wannan kowa zaka ga zauƙinsa ne. Akwai wanda ittijahinsa isawi ne.
Na'am.
Yana gudun duniya. Sannan wani yana bin wancan hadisin da manzo Allah yake cewa wasu hadma inda nas yuhibbukan nasu. Kowa da irin ittijahinsa. Sai sa zaka ga idan an ce me ma'anar muru'a ko isari ko asubanci ko albirru, to zaka ga fassarori bar shi kansa subancin da aka ce me subanci, zaka ga fassarori sun fi 200, saboda kowa da irin zauƙinsa. Kamar yanzu ne a zo a kawo zuma a ba kowa ya ɗanɗana, sai a ba kowa takarda ce rubuta me zaƙin zuma. Ka san ba ta yadda za a yi na wani ya zo da wani daidai. To haka abin yake, zauƙi ne, yau ɗanɗano ne.
Na'am. Wa bi an la tara li nafsika fadlan ala ghayrika.
Haka nan kada ka ga cewa wani yana da fifiko a kanka, kai ai wani mu yara ne, mu kankana ne, ba kuma a baki ba, a aikace. Yadda za a gane haka shine ka zauna da talaka, ka zauna da mai kuɗi, ka zauna da almajiri, ka zauna da malami. Kuma in ka zauna kada kai musu ɗagawa da girman kai, ka dinga nuna kai wani ne a kansu. A yanda ake wasa da dariya a cikin yara da almajirai, haka za ka yi da malamai. Yadda za ka yi da masu kuɗi, haka za ka yi da talakawa. Sannan har zuciyarka. To in kai haka, to ka samu Fituwa da isari. Na'am.
Wa bil wafa'i.
An fassara ta da wafa'i.
Wal hifzi.
Cikawa, wal hifzi.
Na'am.
Da kiyayewa.
Na'am. Wa bi fadilatin ta'tiha.
Me?
Kawai iya kenan. Wala tara nafsaka fiha.
Shine wa bi mai?
Wa bi fadilatin ta'tiha.
To kuma an fassara ta da cewa wata fadila ce da zaka zo mata.
Na'am. Wala tara nafsaka fiha.
Amma ba za ka ga ranka a ciki ba.
Tafa.
Ma'ana kana yin wani abu na alkhairi yana zuwa, ko kana yawan zuwa wannan abin alherin, amma ba za ka ga kai ne kake yi ba. Yawwa, kaga shi ma wannan, shi kuma wannan ittijahi ne na ma'arifa.
Na'am.
Na ma'arifa shine kamar abin da muka faɗa sati kamar biyu da baya, ko cewa to kai da abin da Allah ya halitta ai dan na Allah ne. To dan na yi sadaka ko na yi zakka ko na kyautatawa ne ko na biya masa kuɗin kaza ko na yi masa kaza ko na bashi abinci ko na ciyar da iyalansa, to ni na ciyar da shi. Wa fi kuma ma ja'alakum mustaqlifina, kai fa dan aike ne. To kamar haka ne, shine ka zo da wata falala kuma ba za ka ga kanka a ciki ba, sai ka ga Allah kenan. Itijahi ne da zaka zai daga kai zuwa ma'arifa.
Wa bi husnil khulqi.
Haka nan da kyawawan ɗabi'a.
Wa bi ittiba'i sunnati.
Da bin sunna. Da an fassara wannan duk ma'anar fatuwa ce, ma'anar isari ne.
Wa aktharu ma tusta'malu indahum fil muwasati.
Da yawa akan yi amfani da ita a wajen sufaye bilme a cikin muwasati.
Fil muwasati.
Ita kuma muwasati ita ma tamkar kalma ce jami'a da ta haɗe duk wata babi na mu'amala tsakanin bayan Allah.
Na'am. Na'am. Na'am.
To kaga wannan shi kuma sai ya hango, saboda sufanci babi ne na tarbiyyar al'umma, sai aka hango mu'amala. In mutum ya gyara mu'amalarsa da mutane, to kamar ya gyara mu'amalarsa da Allah ne.
Na'am.
Yau.
Wal afwi anil isa'ati.
Da kuma afuwa ga munanawan da aka yi maka.
Na'am. Qala Shehu Abu Madyana radiyallahu anhu.
Shehu Abu Madyan al-Gausi, Allah ya kara masa yadda, ya faɗa a cikin ƙasidar Sara'iya.
Fi qasidatihi ar-ra'iyati. Wa bi tafati alal ikhwani jid abad.
Jid abadan.
Hisan wa ma'anan wa gobbar darf in athara. Wa bi tafati.
Abinda ake nufi da fituwa.
Na'am, alal ikhwani.
Jid abada, ka dinga yin Ka dinga yin kyautayi akan yan uwa har abada.
Jid abadan alal ikhwani. Hissan wa ma'anan.
A zahiri da baɗini.
Na'am.
To me yasa ya ce a zahiri da baɗini? Hissan wa ma'ana. An ce hissu, abinda ba za ka iya gani ba. Ma'anan menene? Ta ma ma'ana ce ta sufanci. Ma'ana ce ta sufanci. In an ce a zahiri, abinda za ka iya bayarwa na kuɗi, alheri da sauransu. Ma'anan kuma sai wanda ya kai wannan mukamin da zai iya yin his ma'anan ɗin.
Na'am.
Kamar misali su kamar manyan ƙuduban zamanin su da shehunai murabbi, ko ka dinga yi wa mutum madadi na baɗini, kana ƙarfafa shi, kana ƙarfafa shi a cikin tafiyarsa da Allah. Shi ne ma'anar hissan ma'anar ɗin.
Wa gobbar darfa.
Ka dinga nitse matse idanuwanka ga barin aibin mutane.
In athara.
Idan mutum ya maka tuntuɓe.
Wal shaykhina ustadna radiyallahu anhu min hadhihi al-awsafi.
Shehu Allah ya kara masa yadda, radiyallahu ta'ala anhu, Ahmad Tijjani ko yana da wannan sufofi a azamu nasiban, wato mafi girman ainihin rabo.
Radiyallahu ta'ala, na'am.
Shehu Tijjani yana da girman rabo a cikin wannan.
Wasahamu allazi ma athara alaihi.
Wanda rabo wanda ba wanda ya iya samun shi.
Fi hadha al-waqti musibun.
A wannan lokaci yana da ainihin rabo.
Na'am. Warisaha bil fardi.
Wanda ya gaje ta ne da kasancewarsa ta farilla. Kamar wannan tashbihi ne a cikin halara ta manzo Allah, wato tashbihi ne sai aka kwatanta Shehu Tijjani ya gado kamar cewa shi ɗa ne ga annabi, don haka ya gaji wannan kamar yadda ɗa yake gadon uba bil da farilla. Tashbihi ne.
Na'am. Al-maqsumi lahu bit-ta'sibi.
Wanda aka raba shi Da kuma wanda aka raba masa da asibiti. Yawwa, ya to Shehu Tijjani ya gaji manzon Allah da farilla, sannan ya gaje shi da asibiti.
Na'am.
Eh, da abin da ya saura ya kuma ya kwashi.
Na'am. Wa hadha min asma martabatin.
Shehu Tijjani ya samu, ya rabauta da mafi ɗaukakan martaba.
Wa asna marqabatin.
Da mafi ɗaukakar marƙaba, wato abin hawa na daraja.
Na'am.
Wato wuyayi kenan.
Na'am. Wa ala maqamin.
Mafi ɗaukakan makami.
Wa akmal maramin.
Da cikar abun buri, abin samu.
Wa amma hilmuhu wa afuhu.
Amma haƙurin Shehu Tijjani da abuwarsa.
Fa sha'anuhu radiyallahu anhu.
Sha'anin Shehu Tijjani.
As-safu amman ishtagala bi izayatihi.
Shine afuwa ga wanda ya shagala ga izaya gare shi.
Wa adamul mu'akhazati lahu.
Akwai wanda Shehu Tijjani ya san kawai Tsawon rayuwarsa cutar da shi yake, amma Shehu Tijjani sai ya shagala shi kuma da bashi ihsani, yawwa, ya masa afuwa da barin mu'akaza da kama shi.
Na'am, lahu.
Gare shi shine a ce ya kama shi, kai min kaza, na gane, kai min kaza.
Wan nazaru fihi bi ainil haqiqati.
Da nazari zuwa ga wannan mutumin da aini na haƙiƙa, ba aini na ido na haƙiƙa, cewa ba fa shi yake yi ba. Shi na ainihin haƙiƙa. Domin ba wani mai iya yin aiki an ba Allah ba.
Na'am.
Eh, ya shiga ma'arifa kenan. Ba wani yawa ko dalla ma mutum mariye ba fa shine yau aikin Allah ne.
Waltimasul mazirati lahu.
Da nema masa ma'azira, shi yasa a jaral azamin humuli yalla tarkana ilayhim balilil filahi farkana. Nake a nan muke nasiha ga ƴan uwan mu Tijjanawa su gane kada ya zama kana da abokin gaba a Tijjanawa, kai a duk musulmi ba, kada ya zama kana da abokin gaba ko wani mutum har zai wani abu ya bata maka rai. Wallahi sai in baka kai, in ka kai kololuwar ba Tijjani, wallahi ba wani mutum da zai wani abu da zai bata maka rai, sai dai kai dariya ka wuce. Wannan ita ce ɗabi'a Shehu Tijjani. Bare har ya zama akwai wani wanda kake ɗabi'a da shi, wai har idan zai shiga lamarinka to kai ba za ka shiga nasa ba, ko kuma in ya shiga lamarinka za ka yi fushi. Allah baka kai ba, duk isarka kuma duk ganin da kake ka isa to baka cika ba. Yawwa, sai mutum ya zamo ba kowa a zuciyar shi sannan yake zama cikakken batijjani. Ba ka da kowa a zuciyarka shine cikan ma'arifa. Domin ma'arifa tana nufin kadwal ala'iki, ka yanke duk wata martaba da kake ganin alaƙa. Ma'ala'iki shine ai wane ne ya min kaza, wane ne ya cutar da ni, ko wane ne ya amfanar da ni. Daga ran da ka kai wannan makamin to shine makamin da shi Ibrahim idza kanat al aqdari min malikil mulki fasayyana indi ma yusirru wa ma yubki. In dai za a ce kaddara daga Allah, to da ba ya kaddara daga Allah take ko? In dai kaddarori kowa ya yarda daga Allah take, shi Ibrahim ya ce to abin da zai cutar da ni da amfani da ni duk ɗaya ne. To kai kiyasi akan wannan cewa da abin da zai cutar da ni da abin da zai amfani da ni, da wanda ya cutar da ni din da wanda ya amfani da ni duk Allah ne, ba wani ba ne ba, ba wani aikin wani, ba wanda yake da wani iko da sulɗa. Aiko shi aka yi ma mai yiwa domin Allah ya ɗaukaka ka. Amfanar da kai aka yi curu ya yi mai yiwa ma dan ai downgrading ɗinka. Domin in wani ya maka minna ka gan shi baka ga Allah ba, to downgrading ɗinka za a yi. To inda ma muna da hankali, wanda yake amfanar da mu shi ya fi kamata mu zamo muna tsoronsa fiye da wanda yake cutar da mu. Domin duk sanda za a cutar da kai ɗaukakar daraja ne bi nassin shari'ati. Duk sanda aka cutar da kai hatta shaukatu shaki kwaha aka ce, kaga wanda ba ma mai hankali ba ne ba, to ɗaukakar daraja ne a gare ka. Amma amfani fa, amfani akwai jarraba a cikinsa. Linabluwakum ayyukum ahsanu amala ce. Ko kun yi abin da Allah ya ce. Duk da kowane mukami yana buƙatar ladabinsa, wancan yana buƙatar ka kalli Allah ne, shi ma abu ne mai wahala. Wannan kuma ka kalli cewa Allah ne, ka fitar da haƙƙin Allah, shi ma yana da wahala. Cewa wane ne ya zo yi min kaza, ah to madalla, kai wane ai ya kai matuƙa ya. To idan mukamin ka ya fara kutsawa a cikin halarar Ubangiji sai ka ga wannan mutumin, to wallahi sai an yi downgrading ɗinka, sai ka sake wata auradi da azgara da kuma tsarkakar zuciya, sai ka sake komawa wajen ka. Shi ne dama sufancin kullum akan sa ake gwagwarmaya. Ka kai wannan mukamin kada ka dinga downgrading. Za a yi ta rigima da nafsu tana da kai ƙasa. Ita kuma nafsu ba ita kaɗai take aiki ba, tana aiki da mu'assarata na waje ne, kamar bayarwa, cutarwa. Wani ya baka ka gan shi, wani ya cutar da kai ka gan shi, to duk a ɗauke wannan kenan.
Wa yaqulu idza nadarta ila an-nasi wa ma yajri alaihim min qadarillahi
Yana cewa idan ka kalli mutane da abin da yake zuwa gare su na kaddara Allah, shikenan sai kai masa uzuri, ya kace ba shi ba ne, Allah ne kawai.
azartahum. Wa inna ma yaji'ul malamu
Abin da yake zuwa na zargin yana zuwa ne
min adami shuhudi amrillahi.
cewa idan baka ga lamarin Ubangiji ba. Yawwa, akan kuma yi reaction ga abin da wannan mutumin ya maka. To in reaction ɗinka, to kai ƙoƙari ya zama wajen islahin shi wannan mutumin ne.
Na'am.
Ma'ana reaction ɗinka ya zuwa gare shi akan ya cutar da kai, kirawo shi, wane in kana yin wannan zai cutar da kai. Ba wai dan shi ya cutar, a'a, shi kake so ya gyara, kada ya je ya yi a gaba kuma ya ta yi, ta yi, ta yi halaka. To ji tausayinsa ba dan ya cutar da kai ba, sai kai mai nasiha dan wannan, ba dan ya cutar da kai ba. To.
Duk wannan babi ne da ka'iku ne na sufanci wanda sai mutum ya tsaya ne fahimci su yadda ya kamata. Yawwa, kar ka kalle shi, kar ka kalli cutar da ya maka. Shine fassarar dai abin da shi ya ajral azaminhum liyan la tarkana ilayhim balil ilahi farkana. Anan Shehu Ibrahim wani daƙiƙ din ma'ana ya bayar. Ajral aza, Allah ya gudanar da cutarwa ne a hannun halittarsa saboda kar ka karkata zuwa gare su, ballil ilahi ka karkata zuwa gare shi. Kofa ce guda biyu Shehu ya bayar. Ta farko shine a jaral azamin miliyan latar kana, kar ka karkata zuwa gare su, kullum suna baka daɗi, suna baka daɗi, suna baka daɗi, sai ka gazaci su suke baka daɗin, sai kuma ya kawo maka wanda za su cutar da kai. Wannan abu sadal ma'ani kenan, ma'ana mafi kankanta kenan. Amma daƙiƙul ma'ana a wannan baitin shine a jaral azamin miliyan latar kana, ya yi ne don kar ka karkata zuwa gare su. Kai a matsayinka mai mukami sai yasa a cutar da kai. To amma kar saboda mai, saboda kar ka ga cutar da ya gare su, ballil ilahi farkana, ka mayar da wannan abun zuwa ga Allah. Shine shi yake ne. Saboda haka harshen damo ne, akwai ma'ana basidiya ga wanda ya fara sairi, akwai ma'ana daƙiƙa wanda ya kai matuƙa a cikin tafiyar. Ana so kare ga kowa sai Allah din. Yau shi kuma wancan ana masa magana cewa dan kakka ga cewa daga gare su ko daga gare ne yake, ka karkata ka dinga ganin ni'imar da gare su, a ka dinga mayarwa Allah ne ta hannun su. Tace ƙaramin ma'ana. Muje.
Annafizi fihim.
Wanda shi Allah ne yake zartar da lamarin a cikin su.
Wa yahinnu ma zalika alaihim.
Waya me?
Wa yahinnu ma zalika alaihim.
Amma tare da wannan yake tausayawa zuwa a kansu.
Wa yashfiqu min halihim.
Yana tausasawa halin su.
Makhafata an yudrikahum halaka.
Saboda kada halaka ta riske. Shine ma'anar da na faɗa da suka kirawo su ka tausasa musu duk da sun cutar da kai. Wani karkai kaza saboda kada ka halaka. In kana yi wa mutane irin wannan to abin zai da'i zuwa gare ka.
Bisababi tamadihim ala fi'lihim zalika.
Saboda tamadi wato shuɗe wasu cikin wannan abin.
Na'am, wa kathiran ma yu'amiluhum.
Da yawa Shehu Tijjani ne musu mu'amala.
Hirsan ala izalati biginihim.
Saboda su ya ɗebe kwaɗayi a cikin ɗebe wannan hasadar da take zuciyarsu zuwa gare shi, saboda ya wanke musu ita.
Wa mahawi ma fi qulubihim.
Da share abin da ke zuciyarsu.
Wa iza shaka lahu ahadun.
Idan ɗayansu ya kawo ƙara daga sahabbansa cewa wani yana cutar da shi,
min ashabihi izayata ahadin sallahu an zalika.
Sai ya dinga haƙurƙurtar da shi gabarin wannan.
Wa hamalahu ala al-hilmi wal afwi.
Sai ya ɗauke shi ce ka dinga haƙuri da ɗan afuwa.
Na'am, wa habbahu ala al-ishtigal bima ya'nihi.
Sai ya dinga kwaɗaitar da shi cewa ka tashi kai abin da kawai ya dame ka, ka rabu da mutane.
Wala yuhibbul mu'tanina bi nusrati anfusihim.
Shehu Tijjani baya son masu kula da taimakon kansu, kullum cewa yake sai ya ga shine aluja.
Walal mushtagilina bimulahati rijali.
Rijali, balle kuma mutumin da shi aikinsa kai kullum ya shagala da mulahati, wato shine shagala da yin husuma da mutane. Shi aikinsa ga yayi fada da wani, ya fada da wani, ya nasara akan shi, shine aikinsa. To Shehu Tijjani baya ƙaunar wannan.
Wala yuhibbul gildata.
Baya son yawan kuskure.
Na'am, gilzata kai.
Gilzata, to gilzata shine kausasawa mutane.
Walal fazazata.
Shi ma duk ma'anar su ɗaya.
Wala ahliha.
Kausasawa da kaurarawa.
Wa yaqulu.
Ko ahalinta, yana cewa shi mai haƙuri Allah yana masa haƙuri shi ma.
innal halimu yahlimu Allahu alayhi. Wa yastashhadu bi qawlihi sallallahu alaihi wasallama
Yana shaidawa da faɗin Allah subhanahu wataala
fil hadisi allazi akhrajahu al-imam Ahmad.
Hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa a cikin hadisin da Ahmadu da Dawud da Tirmidhi da Hakim da suka fitar da shi a Mustadraku.
An Ibn Umar.
Daga Abdullahi dan Umar yana cewa
Arrahimuna yarhamuhumur tabaraka wa ta'ala.
yarhamuhumur rahmanu Masu jin kai Allah yana jin kansu tabaraka wa ta'ala. Irhamu
man fil ardi yarhamukum man fis samai.
Ku ji tsoron wanda suke ƙasa da ku, sai wanda yake sama da ku ya ji kanku, shine Allah. Dan kakai da tan wanda yake ƙasa ana nufin ku kawai, wanda yake sama ya Allah yana sama. Kawai kinaya ce, wanda yake ƙasa da ku ku ji kansa, shi ma wanda yake sama da ku shine Allah. Sai wanda kuka samu iko akan shi ku ji kansa, sai wanda yake yana da iko akan ku ji kanku. Duka fasara a haka.
Intaha.
Na'am.
Wa yatarahamu alal kabir was sagir.
Shehu Tijjani yana jin kan babba da yaro.
Na'am, alal kabir.
Ya tarhamu alal kabir wa sayyid wa kullu da'ifin mustad'af, da dukkan mai rarrauna abin raunanawa.
Wa yusi man atahu min al-muwalat.
Yana yin wasiya ga wanda ya zo masa min alwalati, daga jagorori da sarakuna.
Na'am, bil afwi anil masakin.
Cewa ka dinga tausasawa miskinai. To haka su shugabanninmu, malamanmu ya kamata in gwamna ya zo wajen taronka Ko wani hakimi ko ciyaman ko wani shugaban ƙasa ko waye, to nasihar da ya kamata kai masa shine wani ana cikin matsi, talakawa suna cikin matsi, mu muke cikin su, ka ji tausayin su.
Wa yaqulu lahum bi du'afaikum turhamuna.
Yana gaya wa shugabanni ce fa da raunanan ku ake jin kanku, da ba dan su wallahi wannan abin da kuke ciki ba za ku iya yi ba.
Na'am. Wala amala ahsana min zalika lakum.
Babu wani aiki a wajen ku ku shugabanni da yafi wannan muhimmanci.
Na'am.
Shine ku ji kan na ƙasa da ku, ku ji kan tausasa wa talakawa.
Na'am. Wa man afa ufiya minhu.
Wanda aka yi afuwa sai a yi masa afuwa.
Wa ya'ribu anil jahl al jahilina.
Shehu Tijjani na kau da kai ga jahilcin jahilai.
Wa yasbiru li jafwatil jafina.
Yana yin afuwa ga wautan masu wauta.
Wa ya'fu an izayatil mu'zina.
Yana yin afuwa ga izayar masu izaya.
Na'am, bal yusini ila man asa ilayhi.
Kai bar Shehu Tijjani na kyautatawa zuwa ga wanda ya munana masa.
Wa yahinnu alaihi ba'da tajawuz anhu.
Yana tausasa masa sun bayan nema tajawuzi, bayan ya yi masa afuwa ma.
Wa yahdibu alaihi.
Yana wa ya dufu alai, yana tausasa mishi.
Na'am, ya dafu ne. Wala yazalu ila difuhu qawlan wa fi'lan.
Shehu Tijjani bai gushewa yana yi masa mulaɗafa ƙaulan wa fi'ilan.
Na'am. Wa yu'amil Na'am.
Aiki da zance.
Wa yu'amiluhu bil jamili.
Yana yi masa mu'amala bil jamili, da kyawu.
Wa billati hiya ahsanu.
Da abin da yake mafi kyakkyawa.
Wa yadarru bihi.
Yana yi masa abin da ake kira barro, wato biyayya, da'a.
Wa yata'addafu alaihi.
Yana tausasawa a gare shi.
Wa yahrisu ala isalil khairi ilayhi.
Yana kwaɗayi zuwa isarin alheri, wato ya dinga sadar da alheri zuwa gare shi.
Rahmatan lahu.
Dan rahama gare shi.
Wa shafaqatan alaihi.
Da tausasawa zuwa gare shi.
Hatta yastahi zalikal musii'u gayatal haya'i.
Har wanda yake maimuna na Shehu Tijjani sai ya dinga jin kunyarsa, matuƙar jin kunya.
Wa yakhjalu gayatal khajali.
Yana jin kunya ne, matuƙar jin kunya.
Wa yata'azzabu min afwihi anhu.
Yana mamakin abu Tijjani, ni da na je masa kaza, ni da ne duk wannan wirasa Muhammadiyya ce. Kada wani ya ce mana wai mun ce Shehu Tijjani, a wani binci ne daga abin da aka bincina masa daga cikin kogin manzon Allah. Muje.
Summa tafabbulihi alaihi.
Sannan irin falalar da Shehu Tijjani yake yi.
Na'am. Wa min sabiqi sayyi'atihi.
Daga kuma mu ainihin sabiqi sayyi'atihi, wato abubuwa wanda suke na sayyi'a na shi wannan mutumin da ya masa, duk da wannan amma yawan shi ne masa wannan.
Allati adat kal hasanati ladayhi.
Wanda ta dawo kamar hasanati ne a wajensa.
Kama shahadna zalika.
Kamar yadda muka ga wannan.
Waqa lahu ma'a ba'bil ikhwani.
Haka ya faru da sashin yan uwa.
Fama zala yahlimu anhu.
Bai gushe ba yana masa haƙuri.
Wa yuhsinu ilayhi.
Yana masa isani.
Hatta kana ahabbal ahibba'i ilayhi.
Sai da ya zama mafi soyuwar masoya zuwa gare shi. Wato sun ga irin wannan a cikin sahabbai waɗanda Shehu Tijjani da suka zamo daga baya suka koma sahabban Shehu Tijjani bayan da makiyansa ne. Saboda ihsani da kyautayi.
Wal kalamu ala hilmihi.
Da zance kan haƙurin Shehu Tijjani.
Wa afuwihi.
Da afuwarsa.
Awsa'u min hadha.
Ya fi mafi girma daga kowai daga wannan.
Wa qad taqaddama ba'd ma huwa minhu.
Sashin wannan Daga cikin irin wannan ya gabata.
Fi sirati radiyallahu anhu.
Na'am, a cikin sirar Shehu Tijjani.
Wa amma wafa'uhu radiyallahu anhu.
Amma wafa'in Shehu Tijjani, Allah ya kara masa yadda.
Wal wafa'u.
Na'am.
Wal wafa'u.
Da cikawa.
Nau'un min al futuwati.
Nau'i ne daga fituwa.
Wa adabuhu fi tarjumati.
Da adafinsa.
Na'am, fi tarjumati.
Cikin tarjama.
Adafun khasun ala amin.
Wato in an ce za a fassara adabin Shehu Tijjani, to adabi ne khasun alal ammi, nake bantacce bisa ammi.
Na'am. Fa minhu.
Daga gare shi.
Annahu idza istalafa shay'an.
Cewa idan Shehu Tijjani ya ce a bashi bashin wani abu.
radiyallahu anhu. Qabahu bi suratin.
Cikin sauri yake biya.
La yatawana fi zalika.
Baya yin jinkiri cikin biyan bashinsa.
Wala yaghfalu.
Baya mantawa albattata da ɗaya.
Wa idza ishtara sil'atan.
Idan Shehu Tijjani ya sai abu.
Li'ajalin.
Wannan babu shi a namu. Mu je zuwa wani lokaci.
Na'am. La yatajawazu zalika al-ajala.
Baya gushe wannan, baya wuce wannan ajalin.
Albattata.
Da ɗaya.
Wa ma hufiza lahu ta'khiru qaba'i daynin
Kaga wanda ka faɗa babu da ɗasu. Abin wa ma hufiza lahu ta'khiru qaddim, ba a taɓa kiyaye cewa ya jirkinta biyan bashin sa ba da ɗaya.
Hibzan min Allah lahu.
Saboda kiyayewa Allah da ya masa.
Wa kifayatan iyahu.
Da kifayar da Allah ya masa.
Na'am, wa minhu wafa'uhu bi mu'amalati al-ikhwani.
Daga cikin sa akwai kiyayewar cikawa Shehu Tijjani da mu'amala ƴan uwa.
Na'am, wa hibzu uhudihim.
Da kiyaye alƙawarin su.
Na'am, wa uhudi ashabihi.
Da alƙawarin sahabbansa.
Wa kulli awanin fi kulli awanin.
Cikin kowane lokaci.
Ala ma qaddamnahu.
Bisa abin da muka gabatar.
Qabla ay qablu min muwasalatihi.
Qablu abin da ya gabata min muwasalatihi na daga muwasalar Shehu Tijjani.
Na'am. Iyahu.
Iyahum gare su.
Atammal muwasalati.
Cikakkiyar muwasala.
Wa ta'addufihi alaihim ahsana ta'addufi.
Mafi kyawun ihsani.
Na'am. Wa ihsanihi ilaihim kullal ihsani.
Kyautatawa zuwa gare su dukkan ihsani.
Fala yazalu radiyallahu anhu.
Shehu Tijjani bai gushewa.
Yahfazu lahum wuddan.
Yana kiyaye wuddin soyayya su zuwa gare shi.
Wala yansa lahum dula zamani ahadan.
Baya manta musu da alkawari tsawon zamani.
Wala ya'alu fi ikrami man amkanahu ikramuhum juhudan.
Wala me?
Wala ya'alu fi ikrami man amkanahu.
Baya yin wata wata a cikin karrama abin da yake ƙoƙarin su na karrama abin da suke amkanahu ikramahum juhudan, mai baya yin ajiye wani abu na ƙoƙarinsa sai ya amfani da shi, shine wala ya alu juhudan. Baya ajiye wani yin wata wata da hakurinsa da ƙoƙarinsa wajen girmama su.
Na'am. Wa hadha kulluhu radiyallahu anhu.
Min husn ahdihi, wannan dukkan daga girman alƙawarin Shehu Tijjani ne.
Wa tamami wafa'ihi.
Da cika wafa'insa.
Wa husn mawaddatihi fillahi.
Da kyakkyawar soyayyarsa a cikin Allah.
Wa ikha'ihi.
Da yan uwantakarsa a Allah.
Wa minhu wafa'uhu fi mu'amalati.
Yana daga cikin wannan kiyayewarsa ko cikawarsa cikin mu'amalati maulahu, mu'amala ubangijinsa.
Wa ibadatihi lahu.
Da bautawa Allah.
Wa qiyamuhu lillahi.
Da tsayawarsa da Allah.
Fi sa'ir harakatihi.
Cikin dukkan harakatu da sakanati da sakanatu na shi.
wa Haisu la yaqda'u shay'an ibtada'ahu.
Sai da Shehu Tijjani baya yanke wani abu da ya fara sai ya cika shi.
Wala yarji'u an shay'in lillahi azama alaihi.
Na'am.
Wala yarji'u an shay'in lillahi.
Baya dawowa ga wani abu da ya ce zai yi shi.
Azama alaihi.
Da ya yi azama a kansa.
Wa azamu bizalika.
Mafi girma ga wannan.
Wafa'an.
Don kiyayewa da alkawarin Allah.
Wa min azimi futuwatihi.
Daga girman da ya fituwa ta Shehu Tijjani.
Wa isarihi.
Da isarin shi.
Wa sa'ayihi.
Da sa'ayinsa a cikin Allah.
Na'am.
Fi manafi algairi, cikin amfanuwar waninsa.
Wa audarihi.
Da biyu da bukatunsa.
Ma huwa alaihi min al-ithari.
Shine abin da Shehu Tijjani ke kansa na isarin can da muke ta bayani a baya.
Wa awsafihi.
Da siffofinsa.
Fala yakadu ahadun yuqaribuhu fi zalika.
Ba wanda yake kusata ma yake kusanta Shehu Tijjani cikin wannan.
Aw yubahi.
Ko yake yin kamanceceniya da shi ko ya daidai da shi.
Ta'ayidan min Allah.
Wannan ƙarfafa ce daga Allah.
Fi zalika kullihi.
Cikin wannan baki ɗaya.
Fi ida'ihi.
Cikin bayan wasa.
Wa itharihi.
Da isarin shi.
Wal kalam ala sayyidina radiyallahu anhu.
Zance ba akan Shehu Tijjani.
Awsa'u da'iratan.
Shine mafi girman da'ira min
min an nastawfi aqalla qalilin.
Iya ba da ko da kankani kankanin shi ne ma.
Qablan an nuhida bi qadrin jalilin.
Balle a ce ma mu kewaye da mafi girman alkadarin shi.
Faqtasarna ala ma budda minhu.
Dan haka mun takaita ne abin da ba makawa sai mun ka kawo.
Lil hajati ilayhi.
Saboda ana buƙatar a san shi.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam taslima.
Allah ya salati ga shugabanmu Annabi Muhammadu da alayensa da sahabbansa da baki ɗaya, ya amintar da su baki ɗaya. Ya Allahu ya Ahadu.
Allah Allah.
Ya Rabbahu ya Samadu.
Allah Allah.
Wa ya Maulahu ya Faradu.
Allah Allah.
Wa ya man la lahu
waladu. Allah Allah. Wa ya Rabbi wa Rahmani. Allah Allah.
Kaban sitira a nan duniya.
Allah Allah.
Ka arzukutan farar aniya.
Allah Allah.
Ka tsana salihar hanya.
Allah. Gaban guziri gaban tafiya. Allah Allah. Ka karsashe ni khizlani. Allah Allah.
Ta'ala
sani in bi ka. Allah Allah. Ka sa kuma kar in sabe ka. Allah Allah. Ka sani cikin waliyanka. Allah Allah.
Waɗanda ka so a
bayanka. Allah Allah. Ka so suka ba su ridwani. Allah Allah.
Ya latifar sun'i ya man kullama dama al'amur jalama dama.
Ya giyasal mustagisina wa ya
madiyal hukumi idza ma hakama.
Nafis al'amru alaina sur'atan.
Innama al'amru alaina azma.
وسألنا اللطف منك آجلا
يا كريما أنت رب الكرماء.
وسألنا اللطف منك آجلا يا حليما أنت رب العلماء. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Kai ka.